Sallah a masallacin Makka da Madina. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: La tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Wato ba a ƙulla tafiya takanas a tashi daga wani waje don a ziyarci wani masallaci, illa ila salasati masajida, sai don ziyartar ɗayan masallatai uku: almasjidil haram, masallacin harami, wa masjidin rasuli sallallahu alaihi wasallama, da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke Madina, wa masjidil aqsa, da kuma wato masallacin Baitul Maqdis. To wannan hadisin a hadisi ne wanda ya rikitar da da yawa daga cikin mutane, ta yadda ba su fahimce shi ba, suke fassara shi ba yadda yake ba, suke hana yin bulaguro zuwa wani waje in ba wato ɗayan wa'annan wuraren guda uku ba, domin shine abin da hadisin kai tsaye ke nunawa. La tushaddu rihalu, ba a niƙa gari domin yin tafiya, illa ila salasati masajida, sai dai don zuwa ɗayan masallatai guda uku, su ne waɗanda aka lissafa. To a wannan hadisin akwai abin da aka shafe a cikinsa wanda ake ƙaddara shi. Ai la tushaddu rihalu li ziyarati masjidin illa ila salasati masajid. Ba a ƙulla tafiya don a ziyarci wani masallaci, shi ma ana ƙaddara li'tikadil fadli fi, don ƙudurce cewa yana da wata falala akan sauran masallatai in ba ɗayan waɗannan masallatan guda uku ba. La tushaddu rihalu li ziyarati masjidin li'tiqadil fadli fihi illa ila salasati masajid. Ba a niƙa gari, shine la tushaddu rihal, ba a niƙa gari a ƙulla bulaguro, a ƙulla tafiya don a ziyarci wani masallaci saboda ƙudurce cewa akwai wata falala a tattare da shi in ba ɗayan masallatai uku ba. Shine abin da ake ƙaddarawa cikin hadisin. To wa'anda suke masu zafin kai a cikin addini, kuma waɗanda ba sa komawa ga haƙiƙanin harshen Larabci wajen fahimtar nassoshi, ba sa komawa zuwa ga malamai waɗanda suke shurrah, waɗanda suka yi sharhin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani da irin su al-Imam al-Aini da makamantansu, waɗanda suka yi sharhin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka yarda cewa wato a sharhin nan nasu duk wani wanda zai zo bayan su ba zai taɓa wadatuwa daga sharhohin nan da suka yi ba, inda yana so ya fahimci hadisan a bisa daidai. To waɗanda ba sa komawa zuwa ga waɗannan, haka suka ɗauki wannan hadisin a zahirinsa kuma suke fassara shi a mutane cewa ai ba a ziyartar wato wani masallaci in ba waɗannan masallatan guda. Za ka iya ziyartar masallaci, ba wai don kana itikadin ya fi kowane masallaci ba, sai kana jin labarinsa suna da tsare-tsare masu kyau, ba laifi. Limamin masallacin ko limaman masallacin gwanaye ne a fagen huɗu ba, laccocin da ake a masallacin laccoci ne na musamman da kowa zai sha'awar ya ji su, wannan ba wanda ya hana ka. To yanzu wanda zai ce ai ina so zan ziyarci masallaci kaza, ina so in ziyarci masallaci kaza, ina jin labarinsa, misali ina so in ziyarci masallacin Gadon Kaya na Usman Ibn Affan, ko ina so zan ziyarci masallacin Abdullahi ibn Abbas da ke Rijiyar Lemu, ko ina so in ziyarci Masjidus Sahaba da ke Kwandila, Ko ina so na ziyarci Sultan Bello da ke Kaduna, ko ina so in ziyarci Central Mosque da ke Abuja, sai wani ya zo ya ce maka ai an ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Kai ba za ka ziyarce shi ɗayan wa'annan masallatan ne ala asas yana da wata falala ta musamman akan sauran masallatai ba. Kai kila akwai wasu malamai ne ma da kake jin labarinsu, wanda kila in ba ka je can ba ba za ka haɗu da su ba. Akwai malam wane yana darasi a wajen, zuwan kaɗin nan zai sa ka haɗu da shi, ka gan shi, ka ziyarce shi. Ba wanda ya hana ka wannan. Sannan kuma shi zahirin hadisin abin da yake nunawa, in za ka ɗauki zahirinsa, ai hatta ka ziyarci wani ma ba a baka dama ba. Don ci aka yi latu shaddu rihal, ba a bulaguro. In dai tafiya za a yi daga wani waje kenan, wani zai zo ce maka za ka ziyarci ‘yan uwanka, za ka ziyarci danginka, za ka ziyarci abokanka, sai ya zo ce maka ai an ce latu shaddu rihalu illa ila salasati masajid. To kun ga wannan ‘yan ƙalaƙato kenan a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abinda hadisin yake nufi, ba a ziyartar wani masallaci saboda ƙudurin yana da wani falala, yana da wata falala ɗoriya akan sauran masallatai in ba waɗannan masallatan guda uku ba. Amma ka ziyarci masallaci yana wani gari saboda wasu darussa da ake gabatarwa ko wani program da za a yi a masallacin, shi yasa ka tafi ka je ka wannan masallacin, za a yi wata daura ce ta ilimi ko ta semina ta ilimi da abin da ya yi kama da haka, wannan ba wanda ya hana ka. Hadisi ba akan wannan yake magana ba. To saboda haka wannan hadisin da yawa fahimtar su ta munana dangane da shi, suna fassara shi ba a hakikanin fassararsa ba, suna fahimtarsa a kaikaice, suna mai fahimta ta kuskure, wanda wannan yake jefa su cikin kunci a karan kansu, sannan kuma suke afkar da wasunsu ma cikin kunci. Da haka dai hadisin yana magana ne akan ka ziyarci wani masallaci dan yana da wata falala. Wa'annan masallatan guda uku su ne kawai aka yadda, su ne kawai aka yadda ka ziyarce su don jin suna da wata falala akan sauran masallatai, suna da fifiko akan sauran masallatai. Ya halatta ka niƙa gari musamman don wato ainihin ka ziyarce su. Kawai ka ce kana so ka je shabbaki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka biya kuɗin jirgi daga Najeriya, kawai kana son ne kawai ka ziyarci Ka'aba, wannan ba laifi. Saboda me? Saboda Ka'aba ta fi kowane masallaci. Ka biya kuɗi daga Najeriya ka je ka masallacin harami na Madina, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa? Saboda falalarsa. Wannan ba laifi. Ka biya kuɗi ka tafi Filistin, ka zan ka ziyarci Almasjidul Aqsa, wannan babu laifi. Saboda me? Saboda falalarsa. Wannan duk babu laifi. To kuma haka babu laifi ka ce kana jin labarin masallacin Bilal bin Rabah, ko kana jin labarin masallacin Usama bin Ladin da ke Makka, kana sha'awar kawai ka je ka ga masallacin nan, ka haɗu da limamansa, ya aka yi aka assasa shi, kana son ka samu labarin masallacin, ko ba laifi. Ba wai kana cewa yana da wata falala ba, a'a, kawai kana son ka je ka ji tarihin masallacin, ka gane wa idanka, da labarinsa kake ji. Duk wanda ya zo daga Makka zai ce maka ina Bin Ladin wani joint ne na haɗuwa, wani waje ne da ake kwatance da shi, ya zama wani abin nan bus stop ne galibi, in an ɗauko ka za a sauke ka a wajen don ka tafi masaukinka. Kana so ka je wannan masallacin, ba wani laifi. Wani ustazu mai zafin kan addini ba zai zo ya ce to don me za ka ce za ka je ba, ai ba ce kake yana da wata falala ba, ba wannan ne yasa za ka je ba, kai yanzu wani dalili ne yasa za ka je. To wannan babu laifi. Kana so ka je Jami'u Ribat da ke birnin Ribat, birnin Rabat da ke Maroko, kana so ka ziyarce shi saboda irin kana jin labarin masallacin, kana kallonsa a net, Kana kallon irin darussa da karatuttuka na ilimi da ake a masallacin, kana so ka je ka wannan masallacin ka haɗu da mutanensa, kila ma ka samu wata ijaza ta ilimi, ka saurari darussa, wannan babu laifi, ba wanda ya hana ka. To saboda haka hadisin ana saka shi a mahallin.